Riba biyu, ka yi waƙa a biya ka, sannan kuma ka waƙe amaryarka da wannan waƙar. Akwai wata sabuwar waƙa ta Dauda Kahutu Rarara mai taken Aisha, wacce ya fitar da ita a kwanan nan. Sai dai mutane da dama sun yi tunanin ko auren da Dauda Kahutu Rarara yi ne sanadiyyar yin wannan waƙa ta Aisha, wanda sanin kanku ne cewa an ɗaura auren Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira tun ma a wancan satin. To sai kuma aka ji wata zazzafar waƙa ta Aisha wacce Dauda Kahutu Rarara ɗin ya saki a cikin satin nan, wanda wasu mutanen da dama suke tunanin cewa wannan waƙa ya yi ta ne domin Aisha Humaira. To sai dai gabaki ɗaya zancen ba haka yake ba, domin wannan waƙar ba ya yi ta ne domin amaryarsa Aisha Humaira ba. Sai dai abin da ya sa muka ce riba biyu a nan shine zai ci amarcinsa tare da wannan waƙa domin amaryarsa ita ma sunanta Aisha kamar yadda kowa ya sani. Sannan kuma asalin waƙar an yi ta ne domin Aisha Dikko Radda, watakan Aisha Dikko Radda, wanda ita ma za a yi aurenta a cikin satin nan. To sai dai mutane suna ta alakanta wannan waƙar ta Dauda Kahutu Rarara mai taken Aisha da kuma sabuwar amaryarsa da shi Dauda Kahutu Rararan ya aura, wato Aisha Humaira. Duk da dai suna linzami, idan ka saurari waƙar za ka yi tunanin gabaki ɗaya ya waƙe sabuwar amaryar tasa ne, wato Aisha Humaira. Sai dai idan aka yi zurfi a cikin waƙar, to tabbas za ka fahimci cewa wannan waƙar sam ba ta doshi Aisha Humaira ba, da ɗaya Aishar ake, wato Aisha Dikko Radda. Har yanzu dai a harkar waƙar siyasa, Dauda Kahutu Rarara har yanzu shine na ɗaya a yin harkar waƙar siyasa, sannan kuma ta yi tasiri a wannan lokacin. Duba da cewa a baya-bayan nan shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya yi waƙa da dama ta siyasa wanda kuma ta yi tasiri matuƙa a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Idan muka koma ɓangaren auren da Dauda Kahutu Rarara ya yi da Aisha Humaira, akwai kishin-kishin ɗin cewa akwai wata waƙa sabuwa da take shirin fitowa wanda take tsakanin shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin da kuma ita Aisha Humaira. Sai dai hakan ba a tabbatar ba, kawai raɗe-raɗi ne ake yi. To da alama dai mutane da dama sun ji daɗin auren da Dauda Kahutu Rarara ya yi. Duba da cewa ita abokiyar aikin nasa da ya aura dama a koyaushe za a dinga ganin su tare, wanda kuma a lokacin da ake ganin su taron ba muharramarsa ba ce ba. Hakan ne yasa da aka ɗaura auren nasu mutane da dama suka ji daɗin wannan ɗaurin aure. Ganin cewa yanzu ne za su yi rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali ba tare da wani zargi ya shigo a tsakaninsu ba, ko kuma mutane suna yi musu wani munafunce-munafunce daban. Kamar misali, aiki zai iya haɗa su waje guda a wani garin, wanda kuma zai iya yiwuwa lallai sai sun kwana a wannan garin. To kun ga idan har matarsa ce, ba laifi ba ne idan har sun kwana a hotel guda ko kuma ma a ɗaki guda. Tabbas dai auren Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira shi ya fi dacewa su yi tun ma a baya, duba da yanayin shaƙuwar da suka yi tare. Wanda ita Aisha Humairan da kanta ta fito ta bayyana cewa wato Dauda Kahutu Rarara ya zamanto mata tamkar ɗan uwa ne na jinin jikinta, tsabagen shaƙuwa da suka yi. Sai dai za mu so mu tattara ra'ayinku game da wannan maudu'i da muka tattauna a kai. Shin menene ra'ayinku akan wannan bidiyon?